الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه واقتدى به واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد. Kafin mu shiga cikin karatun rukuni reshi na bakwai cikin rukuni na ɗaya, rabin minti ko minti ɗaya za mu sa ƙarashen jawabi, saboda na samu labarin har an fara ma Musa maganar cewa wannan kalmar da muka bari ba a faɗa ba babu ita ne, shi yasa cewa ba da ƙauna ba, ba da murijantaka ba, kai ko da shauki ka karkata gun Shehu Jilani, Shehu Tijjani zai bakka ba abin da zai da kai. To ga ta yanzu za mu sa ta tafi tare da saƙon da ya gabata, sannan in hadari ya bar mu mun samu damar yi to shikenan, in kuma rahama ta zo ta maye gurbin rahama to wani satin sai a dora insha Allah ta'ala. Amin ya rab, amin ya Allah. Allah sai ya Musa a tambaye kuɗin wani mutum wani wannan kafin wani sati. A saiti yake? A tara hankali.
Kuma har mutum ya karɓa kuma ya je amince. Wato warware sharaɗi ne a cikin sharuɗin ɗariƙar Tijjaniya, kuma har mutum ya karɓa kuma ya je amince kuma ya tafi haka. Kuma yana tabbatar mana wallahi ba wai da zancen biyayya irin ta muridantaka ba, ko da sauƙi ka karkata wajen Shehu Tijjani, Shehu Tijjani zai bakka. Babu abin da Shehu Tijjani bai da shi, babu abin da Shehu Tijjani bai mallaka ba, duk abin da kake da buƙata. To amma kamar
Da fata an ji, ba da muridantaka ba ko da shauƙi ka karkata gun Shehu Jilani, Shehu Tijjani zai bakka. To Allah ya laƙa, Allah ka kare mu. Da in yi irin ɗariƙa a wannan tsarin gwamma in yi izala. Wallahi in dai a wannan makasudin in ce in ƙaunaci waliyi aibi ne, wallahi gwamma in zama ɗan izala. Far'i na bakwai cikin rukuni na ɗaya, ma'rifatu anna sami'a tabaraka wa ta'ala munazzahu zati an idal jihati sitta. In an tuna na faɗi cewa far'i na bakwai shine bawa ya san cewa Ubangiji da ya halicce shi munazzahun an idal jihati sittati, shine reshe na bakwai a rukuni na ɗaya. Allah mahalicci jalla sha'anuhu wa ta'ala sultanuhu abin tsarkakewa ne daga dukkan jihohi guda shida. To a nan nake dajiya nake cewa yumkinuna an nudifa ila al-jihati sittati jihatan sabi'a. Bisa wannan takadiri na malaman ilmul kalami a sha'ira za mu ƙara jiha ta bakwai a fahimta ta. Faljihatu sittatu allati ibaratun an ash-sharqi wal gharbi wal yamini wal shimali wal fawqi wat tati, jiha shida wanda ita ce gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa. Waɗannan jihohi qad la takhalu min an yakuna laha wasatun, ba za su rasa abin da ake kira kuma tsakiya, wanda shi wasatu huwa al-makan alladhi yastawi bu'du hududihi bin nisbati ila al-jihati sittati, gunda zai zama shi inda za a sa abin awu a auna ba gabas ba ne, ba yamma ba ne, ba kudu ba ne, ba arewa ba ne, ba sama ba ne, ba ƙasa ba ne, a tsakiyar su yake, awansa tsakaninsa da kowanne tazara daidai wa daida zai baya. To shi yake cewa tsakiyar abu. To ya kamata ita ma tsakiyar a ƙara ta ya zama jiha bakwai maimakon shida, dan waza zai cewa to yana tsakiyar su. Ai duk abin da aka ce yana da gyaffa guda shida yana da tsakiya. An fahimce ni? To shi yasa na ce mu ƙara jiha ta bakwai, mu ce kuma alwasat bayan sharqu garbu, Yaminu, shimalu, fawqu, tatu, mu ce wasat, baya cikin duka bakwai din. Fala yaqbalu an yusafa bi annahu la yaqbalu bi annahu sharqun aw garbun aw yaminun aw shimalun aw fawqun aw tatu. Jama'a, wal aqlu wan naqlu yadullani ala hulu zati Allah ta'ala anil jihati wal makan. Da hankali da nafsi suna shirye zuwa bisa wajabcin wato wofintakar zati daga kasancewa cikin ɗayan jihohi guda guda bakwai. Wato amma dalilin aqal fa masilun fi kauni ta'ala huwa allazi khalaqa hadhihi al-jihati sittati ko hadhihi al-jihata ajihati sittata. Dalili na hankali da yake wajabta korewa Allah jiha shine waɗannan jihohi gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa da tsakiyarsu, Allah ne ya su. Wa kanat zatuhu al-aliyatu qablaha, kuma zatin Allah ta kasance kafin waɗannan jihohi. Wa satabqa zatuhu ba'da idanihi laha kama wa'ada, kuma ya alƙawarin zai halakar da su, amma shi zai wanzu. Fawuluhu anha qabla ijadiha wa baqa'uhu ba'da idaniha yadullani ala khuluwihi anha hala wujudiha. Samuwar zatin Allah kafin ya sama da ƙasa, ya gabas ya yamma, ya kudu da arewa, ya tsakiya, da wanzuwar zatin Allah bayan babu saman, babu ƙasan, babu yamman, babu arewan, babu kudu, babu gabas, ba tsakiya. To wannan dalili ne akan rashin kasancewarsa cikinsu. Duk da kace Allah na cikin ɗayan jihohin nan, ko dai ya zama jiddan ko ya zama hazalan, yana cikinsu ne da gaske ko na cikinsu da kakaci. Idan yana cikinsu ne da gaske, wannan dama shine lamarin Allah, to lallai ko suna buƙatuwa da ya zama a cikinsu, ko shi yana buƙatuwa da ya zama a cikinsu. Idan su suke buƙatuwa da ya zama a cikinsu, to hankali zai tanafi na hululin ƙadimi cikin hadisi. Idan shi yake da buƙatuwa zuwa ga ya zama a cikinsu, hankali zai wajabta su zama tun fil azal akwai su, tun da shi tun fil azal akwai shi. In su suka buƙaci gare shi, to ƙadimi ya buƙaci su sauka cikin fararri. In shi ya buƙaci gare su, ya wazo da basu zama tun fil azal akwai su, saboda shi tun fil azal akwai shi. An ji wannan? Dalili na kasancewar jihohi shida duka halittattu ne, fararru ne, faɗin Ubangiji subhanahu, Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shi ya halicci duk wani abu da sunansa shay'u. Duk wani abu wanda sunansa shay'u, Allah shi yayi shi, da babu shi. Sama shay'u ce, ƙasa shay'u ce, gabas shay'u ce, yamma shay'u ce, kudu shay'u ce, arewa shay'u ce, tsakiyar su ma shay'u ce. To tunda ko shay'u ne, to da babu su. Allah ne yayi, domin Allahu khaliqu kulli shay'in, duk abin da sunansa shay'u to da babu shi. Daga nan ma wasu suka ce Allah ba shay'u ba ne, saboda khaliqu kulli shay'in zai zama shi kansa kenan. Duk da aqidar mujassima za mu zo gurin musu raddi, su a gunsu Allah shi ya kansa. Akwai wanda zarme wata su amma guzancin ta kai ga suna iya cewa Allah shi ya kansa. Kuma abin takaicin, wai ma da ya tashi yin kan nasan, wai doki ya fara halitta, sannan ya kallafa mata sukuwa, matsananciyar sukuwa, sukuwar da ta sa gumi ya dinga ratata daga jikin dokin. Wannan gumin daga shi ya zatinsa, daga shi ya halicci kansa. Babu shi amma har ya halicci waninsa, kuma har waninsa ya samar da sinadarin da ya kansa. Akwai hauka irin wannan? To za har littafin kuma zan ma ɗauko littafin in kawo, dan wannan kwalce uwar daka.
Abu ya wuce tanaquzi, abu ya wuce rashin basira, abu ya zama hauka. To kakku addini da hauka, sai ku zama mahaukata. Allah ya ce ya saukar da Alƙur'ani dan masu hankali. Sharadin musulunci kuma hankali. Wanda bai da hankali ma ba a buƙatar su da musulunci. Addini ne na hankali da masu hankali. Wannan kenan. Har yau daga dalili kan kasancewar jihohi shida ababen halitta, faɗin sa Ubangiji subhanahu ta'ala, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwihunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Yace shine halitta muku ma fil ardi, abin da duk yake cikin kasai, jami'an baki ɗaya. Duk abin da yake fil ardi huwa allazi khalaqahu, shi halicce shi kome, hatta jihohi, gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa da tsakiyarsu, Allah ne ya yi su. Dalili kan jihohin nan shida za su gushe, faɗin Allah, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Bayani ya gabata, kowa ya fahimta, sama da ƙasa, gabas, yamma, kudu da arewa da tsakiya, duka shay'un ne. To duk shay'u kuma Allah ne ya yi shi, kuma duk shay'un ji Allah ya ce sai ya halaka. Kenan waɗannan jihohi za a waye gari akwai sanda ba gabas, ba yamma, ba kudu, ba arewa, ba sama, ba ƙasa, ba tsakiya. To kuma in fa aka je wannan matsayi, to an je makamin da kuma sai dai kai imani bil gaibi, amma hankalinka ba zai sawwarta waƙi'in ba. Domin me? A bisa abin da hankali yake iya aunawa, duk abin da aka ɗauke shi zai bar gurbi. Mu a yanzu a iya abin da hankali yake iya kama na waƙi'i, in an ɗauki jiki sai gurbinsa, haka ne? To fa ku sani, sadda za a yi kullu shay'in, shi gurbin da in babun ake samu wanda shine sarari, shi ma yin sa aka yi, shi ma sararin za a naɗe shi a halaka shi. To ga yamin yadda hankalinka zai iya sawarta yaya yanayi zai koma. A iya taswirin ka za a bindige komai sai sarari, to ba haka ba ne. Sai sarari fetal, to sararin fetal shi ma yin sa aka yi, shi ma sai an bindige shi. Daga nan sai a koma allazina yu'minuna bil ghaibi. To ya jama'a, wannan in fa an nade yanayin ba mu iya sawarta maka yaya bayan an nade akwai an nade, dan in aka ce yanayi fetal babu kenan ko, to ita ma babun yin ta akai. Zai nade akwai, zai nade babu, ya zama ba komai sai shi, ba akwai ba babu sai shi. Za ka iya hasasowa a tunaninka yaya za a naɗe babu, don daga babu kai tunaninka ya ƙare. To ita ma babun za ta zama babu ita. To yaya za ka gane wannan? Hankali zai iya? To kaga fa a abin da yake ka'ini hadisi irinka, hankalinka ya cike ya a wanda ya ka. Jama'a, wannan hakika da muke faɗa, in ana son a ganta sai a koma cikin hadisi na 3191 cikin kitabu Bad'il Khalqi a Bukhari, ko ku a Muslim kitabul Qadari hadisi na 2653, ko a Musnad na 3 shafi na 431, ko a Tirmidhi hadisi na 2156. Amma bari mu ɗau lafazin Bukhari daga Imran dan Husaini, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta jagaba kurba barastanka, qala ya ce kana Allah wa lam yakun shay'un ma'ahu. Allah ya kasance a lotan da shay'u, duk abin da sunansa shay'u, to lam yakun ma'ahu, duk abin da shay'u ne babu shi. Allah ya kasance babu shay'u sai shi kadai, sai Allah kawai, babu wani abu shi shay'u, akwai da babu, duk babu su.
Hatta babin ibara ce, amma in an aku koma lam yakun shay'un ma wuta ma ba ita. Wahidun la shay'a yushbihuhu abadan qalbi wahiduhu. La shay'a ma'ahu, la shay'a ghayruhu, la shay'a qablahu. Riwayoyi ne duka. Kana Allah lam yakun shay'un ma'ahu. A wani lafazi kana Allah lam yakun shay'un ghayruhu. A wani lafazin ko gairahu. Kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu. La ma'ahu, la qablahu, la ghayruhu shay'un illa hu. Babu kowa, babu komai sai shi. Jama'a na jin wannan. Daga dalili bisa rashin kasancewar Allah cikin ɗayan jihohi guda bakwai da mai rufe musu, guda shida da mai rufe musu ta tsakiya, faɗinsa a suratul baqara aya ta 115, rabbul mashriqi wal maghribi fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Inda duk kuka fuskanta to zatin Allah ne gun. Inda duk kuka sa gaba zatin Allah ne. To wannan aya tana tabbata mana babu a sama, babu a ƙasa, babu a kudu ko yamma ko arewa ko gabas ko tsakiya. Fasamma wajhullahi, wannan samuwar kuma ta ihada ce, ba samuwa bace ta samuwa da zati, samuwa ce ta ihada. Wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Yace kuma inna Allaha wasi'un, dan ya fito da abun ya ce mai yalwa ne shi, alimun mai faɗin sani ne, kowanne kuma karatu ne a zaman kansa yake. A cikin suratul Isra'i aya ta 60 sai ce wa iz qulna laka inna rabbaka ahata bin nas. Tuna abin da muka gaya maka cewa Ubangijinka ahada, ya kewaye, ya zagaye, ya ruban, ya game bin nasi mutane duka, binda duk kace fasamma wajhullahi. Magana ɗaya take maimaita. Har yau ya ce wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Allah ya kewaye kowane abu. Ayoyi a wannan ma'ana suna da yawa, dukansu kuma in ka dunkule su za su baka natija ɗaya. Allah baya cikin wata jiha daga jihohi wato shida ko tsakiyar. Cewa Allah baya cikin waɗannan jihohi shine mazhabin muhaqqiqai daga malaman dukkanin firaku na musulunci, sai dai ƴar shirzimar da suka ratse na daga Yahudawa da Nasara da mujassiman musulmi, masu yi wa Allah jiki, masu yi masa jiha, masu yi masa gu. Shehu Yusuf Nabhani cikin Ra'iyatul Kubra ya kawo wannan karatu a waƙi, yake cewa wadunaka fanzur fil amami wa akasihi wa ulwan wa subulan lil yamini wa lil yusra. Dunaka fanzur, kalli gabanka, wa akasihi, duba bayanka, wa ulwan, kalli samanka, wa sufulan, kalli kasanka, lil yamini, kalli damanka, wal yusra, ka duba hagunka. Fala jihatun tawihi la jihatun lahu tanazzaha rabbi anhuma wa ala qadara. Ba ka samun sa cikin su, ba jiha da ta tattara Allah, babu jiha da za ta haɗa shi, babu gaba da za ta riƙa shi, ba jijiya da za ta haɗa shi. Tanazzaha rabbi anhuma, Allah ya girmama gabaran a ce yana sama ko yana ƙasa. Wa ala, ya ɗaukaka ƙadara, alƙadarinsa ya wuce wannan. Har yake cewa walal fawqu min tatin wa in kana waridan lahul fawqu lakin al haqiqata la tudra. Ya bace yake lakin haqiqata la tudra ko lakin laysa yasur wasra.
Saboda kana kawo su kuma tsohuwar hadda ce da fumfuna a cikinta. Wala al-fawqu min tatin wa in kana waridan lahu al-fawqu, to ko dai lakin al-haqiqata la tudra, ko lakin laysa yahsuruhu hasra. Akwai wanda suka san dali ra'iyatul kubra su tashe ni, to a duba ta dai cikin biyu ɗaya ne za a samu. Wanda ya tabbata a cikin a gyatta kuma su kansu baitikan ina shi malam mutar ya ga hadari ko hadari ai shi ma goran gari yake barwa. Allah ya ce ma'aiki ya ce ka tafi gun ilimi ko akwai kogin wuta ya kogin ruwa mai sanyi. Mazan jiya su ana ruwan suke ɗamara su fita, ba wai alamunsa ba. Malam yake ce mana akwai lokacin da irin kwazari na damuna da ai ruwa babu farin wata a sama, hadari ya riga jimari ya rufe shi, duhu gari dindin ce, amma zan ɗauki kabido in naɗa littattafai na. Wani bin ana ruwan zan fita in lokacin yayi, ba zan jira ruwa ya gama in tafi neman ilimi ba. Zan ce ruwa kana naka ci ani ina na wani ma. Naɗa littattafai da kabido ya ce ita dukan jiki na muddin littafi lafiya. Ya ce na sha zuwa filin masallacin juma'a in tarar ruwa ya shaƙe hanya a cibi, kuma rasa inda zan saboda duhu, sai na tsaya a cikin ruwan ina jiran ai walƙiya, sai in gaba a hanya nake ba in ga in canja inda zan. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku kwatanta su ko ba ku zama kamar su ba. To mu gashi yau lalacewa ta kai ga kawai hadarin za a gani a nuki. Ga waɗanda ana ruwan ce kana gaba muna neman ilimi. A je makaranta a taron ma shi malamin bacci yake bai buɗe ba, ko ana ruwan shi ma ya kunna ɗan kasko a ɗaki yana jin ɗumi. Ce sai in ɗan tura ƙofa saboda ƙaramin hannu na lokacin yana ƙanƙani, sai in ce zai cire alhargar sakatar sai shiga zauna a tsin ya tsani kuma a nan ya gama rawar ɗaransa har malamin ya fito ai karatu. Ya ce kuma in na dawo zan bita da yawa irin wannan yanayin, sai dai roƙi alfarmar ka a kashe icen girki a ban min kai kan ice na girki in aje gefe. Wannan in babu kuɗin barahuni man gelo da ake murzawa a auduga a sa ai karatu, to sai a samu wannan alfarma ta icen wutan girki a hura a kara a gabakin. Ya ce yana riƙe da haka ya haddace Ajurumiyya da kan ice na wutar girki, saboda ita karatunta a wajen kabar yake yi, a abin nan yake zuwa ne a ganawa, a nan yake zuwa yana ɗaukar ilimin nahau. To za ka bi ta da daddare ce zai sa kai ya haska. Alkalamu wal lafzul murakkabul mufidu, sai ya aje ɗaukar biyu ce sai na yi sau 300. الكلام هو اللفظ المركب المفيد، الكلام هو اللفظ المركب المفيد، الكلام هو اللفظ المركب المفيد، الكلام لفظ المركب المفيد. In ya gama sau 300 sai ɗauko ya hure hasken garwashin sai ƙara sai ya matsa haka haka ce da haka ne hadda Ajurumiyya. Haka nan mu dai dinga tunawa da na jiya dan mu ma yau. Yace kuma a haka muna zama da ni da aminai na waɗanda muka yi ɗalibta tare. Akwai wani aminin malam, wai shi Malam Yusufu Gimba, a Gimba ƙauyen Zaria ne. Wata rana jama'a hirar ilimi irin wannan ta taso mai ban sha'awa. Malam zai maka hirar raki waɗanda ba za ka manta su ba saboda ban sha'awarsu. Sai ba mu labarin waƙi'arsa da Malam Yusufu Gimba. Yace a irin wannan yanayin rayuwa wata rana suke taunawa a tsakaninsu, suke hirar malamansu, irin azamar da malamansu suke da ita gun neman ilimi, da kuzarinsu da ikhlasi. Sai Malam Yusuf Gimba ya ce ya faɗi wata kalma da ta tsaya mun a lokacin ya shekaru barkatai tun lokacin mutum suna ɗalibta har ga mu an haife mu har mun zama ɗalibai muna karatu ana ba mu labarin. Kun ga ni sadda aka haife ni shekarun malam 60 ba ɗaya a duniya sadda ya haife ni. To an na zama mutum ina karatu ya ga na riƙe ina gaya muku, ku duba nisan shekarun da aka yi wannan.
Kuma malam bai haɗa shekara 20 yana karatu ba, sai zama duk malamin da ya je gaban sa zai ce zuwa kai ka ƙure ni, tashi ka bango, ni ka zo in biya ma. To ka duba shekarun da yawa. A lokacin malam yake cewa, Malam Yusuf Gimba zai ke cewa, amma idan Allah ya raya mu aka samu ɗaliban da za mu gorin rashin himma, wadaran waɗannan ɗalibai suna hira, ku gane zancen su irin gorin da malaman su suke musu da yadda suka samu ilimi, azabar da suka ɗanɗana da irin yadda suka sha kafin su hasalar da ilimi. Sai ke cewa to ka duba mu yadda muke yanzu, in ji Malam Isu Gimba. Ya ce to yanzu ko za a samu waɗanda mu kuma za mu yi musu gori, mu gaya musu mun yi wani abin kirki yadda yanzu ake gaya mana, amma in aka samu wannan yanayin waɗannan tir da su. Daga wannan hira sai malam ya ce ni ko ina zata Malam Isu Gimba yana nan da ransa, amma ko ya rasu ko yana nan, goben Allah yadda ku shirya mu tafi mu ziyarce shi dan in gaya masa gashi yanzu muna bawa, ko shi ma ya samu wanda yake ba labari, ni ma gashi, ni dai yanzu gashi ina baya da labari, ana mamaki wai mun yi ƙoƙari. Washe gari aka daura damara muka nufi Gimba. To lokacin kuma aka wani kuskuren, muka bi ta wata hanya, ya zama muka yi zagaye muka je har Gimba din, kuma muka je muka tarar da shi da ransa a lokacin. Malam yake cewa to ko shi zai gane ni ko ni zan gane shi, amma dai muna zuwa Gimban muna tambaya ana faɗar su aka kai mu gidan. Da aka je aka ce masa ai yayi baki, da yake da hatta su malam na makwarari mota uku aka tafi da su Mahir Sharif Bala, aka ce gashi an zo gunsa da motoci, sai ce a ce baya nan. Allahu akbar. Ji yayi an ce an zo gunsa da motoci, ina da motoci ce ku ce ba na nan. Wallahi buzaye ne kawai a zoran an mai irin ɗaurin gugan nan shi gifar abin nan taga bisa, yana zaune a cikin ginin taɓo, amma ce an zo da motoci, maimakon ya ce to a je a gyara gu ko a matso da su a killace su, sai ce a ce baya nan. Wallahi sai aka fito aka ce ai malam baya nan, sai malam ya ce ku ce mai Nasir Kabara ne, saboda shi ya gane karatun, ya san cewa ruku ne da ɗariƙa ta halin zuhudi, gudun duniya ne, ya sani, ce ku ce wane Kabara ne. Sai gashi da takalmi a hannu ya fito, da shi da ɗan aiken da gudu suna rigen, suka rungume juna shi da malam, gabansu da suka juna tun suna ɗalibta. Wannan da ni aka yi hirar muna tafiya muna karatu, kuma da ni aka je aka yi wannan waƙiya. Gashi yanzu duk Allah ya karɓe su, sai dai mu ba da labarin ga yadda suka yi. Yake cewa to za ku a samu waɗanda za a gaya wa yau gashi ya zama ma ana faɗar ba ma kowa ne zai yadda ba, saboda za ka ji abin gingirin ce an ɗauka kan yake wuta ana wuri je a kara a yi karatu, a fito cikin ruwan kwazarin marka irin ta wancan lokaci, ba hanyoyin ruwa nagartattu, ba lambatu, sai yan kwata ruwa a cibi, a tsaya ana jiran walƙiya don a gane hanya. Su wannan suka wannan suke cewa to mu kuma zuwa za mu ga wannan lalacin da muka yanzu, zuwa za mu yi gori yadda ake mana. Dole in muku wannan faɗan saboda na ga wasu yau ba su zo ba, wai hadari ya haɗu. Ana ruwa za ku taho ku zo makaranta, ku taho Riyadul Janna, da ka zauna me za ka yi? Gulma za ka yi kawai. Ruwan yadda ce ka ibada ne. Asara ce idan ka ki tahowa. Ka taho ko ba za a yi karatun ba, ibada ne. Annabi cewa mala'iku ma shin fuda fuffuke suke, me neman ilimi ya taka. Ridan bima yasna'u. Amin. To sai aka dai a duba baitukan. In yadda na faɗa ga suke, to walillahi alhamdu, inda taqdimi ta akhairi ku getta su a cikin ra'iyar kubra za ku same su. To jama'a, mujassima sun musa wannan haƙiƙa. Allah baya sama, baya ƙasa, baya kudu, baya arewa, baya yamma, baya gabas, baya tsakiya. Mujassima suka ce da ɗai ai yana sama, kuma yana jihar sama, kuma yana cikin, yana kan al'arshi, kuma al'arshin yana kan ruwa. To rigimar biyu ce, wasu ce kan ruwa, wasu ce yana kan kafaɗan mala'iku. Ga dalilansu, ga dalilansu.
Majmu'atul Fatawa juz'i na 5 shafi 165 sai aka rubuta wasu baituka a yanda suka ce wai baitukan rubuta wa Sheikhul Islam su aka yi a faɗarsu, shi kuma ya sharhin su. Ni kuma nace da Allah ku tsaya ku faɗi gaskiya, ku ce ya rubuta baituka daidai da sha'awar ransa kawai ya musu sharhi ku kawo, to shi in shi ya faɗa ba in daidai ne ba za a karɓa ba. Sai an nuna wai wasu ne suka taso da maganar daga uwar duniya aka kawo ya shaharci ta. Ala ayi halin ne wasu ce an rubuta an kawo mai ga yadda baitukan suka ce: ya sadatal ulama'i aftuna bima yashfil galila fama usabri asinu ya munkiran anal ilaha mubayinun lil khalqi ya maftunu bal ya fatinu hab qad daliltu fa aina anta fa in takun anta al mubayin fa huwa aidan ba'inu. In qulta abin da yasa ce nasa ne larabcin Ibn Taymiyyah ne wannan larabcin Ibn Taymiyyah wanda kuma yake ja zan gaya mai in ba shi adilla ya kai jami'ar Bayero za su sa hannu su ce haka ne. Bangaren larabci inda akwai mutahassisai a ilimin uslubi. In qulta lastu mubayinan qulna idan fa bil ittihadi aw al hululi tushahinu. Baitin sa ne wannan. In qulta yalzimu minhu shay'un dakhilan qulna na'am marrabu fina sakinu. Aw qulta yalzimu annahu fi hayyizin aw zara fi jihatin fa aqaluka rahinu. In ji dai ko ne face. Aw qulta yalzimu annahu fi hayyizin aw sara fi jihatin fa aqaluka wahinu. Qulna kadhabta fa innahu la hayyizun illa makanun wa huwa an zaba'inu. Ya kora ta baituka ne za su kai guda 25, amma dai ƙarshen zancen sai ki ta farjawatu man qala qawluka innahu la mu'addilun wal kufru bihi fakaminu. Wannan baituka jama'a ga sharhin su daga bakin me su ya ɗauki sharhin yayi zarya akan sharhin, saboda nan nesa ba su ji baitin ƙarshe ba. Qulna kazabta fa innahu la hayyizun illa makanun wa huwa anzaba'in. Yace farjawatu man qala qauluka, ko kuma ce man qala qaulaka innahu la mu'attilu wal kufru fihi fakaminu. Ku ji ba, ku ji ƙarshen baitin da kyau jama'a. Farja wato dawo daga kan wannan magana cewa Allah baya sama baya ƙasa baya kudu baya arewa baya gabas baya yamma, dawo ka tuba. Fa inna man qala qaulaka, wanda ya faɗi irin wannan maganan ma ba kai ba, wanda ma ya koyi da kai ya faɗi ta, la mu'addilun, me wofinta Allah ga sifa ne, wal kufru fihi fakaminu, kuma kafirci ya bararraji a jikinsa, ma'ana ya kafirta. Sadda mu muje cewa tsarkake Allah da kasancewa a jiha, shi kuma yana cewa wanda yace baya cikin jiha kafiri ne. Kun ga rigimar babba ce, da yanzu mas'ala ce ta musulunci da kafirci. Mu ba ma kafirtawa, amma muna cewa bata ne saboda nauyin kalma, amma shi yana jin saukinta, yana cewa wanda yace Allah baya sama fal kufru fihi fakaminu, kafirci ya makana, ma'ana ya bar ya gane shi ko ina, ya ba ragowar tsofani, kafiri ne zalla, ko a ce tantagarya, shine al-kufru fi fakaminu. Babu wai wani tawili ko wani kanshi kanshin musulunci, sallarsa azumin sa duk a'a, al-kufru fihi fakaminu. Ya salam. Ga abin da yake faɗa a shafi na 189 cikin juz'i na 5 a fatawi. Ahsha'ukum wa ajwabukum wa ajwabul khanaziri a huwa fi. Idan kuka ce Allah baya sama baya ƙasa, yana ko ina, suna jikirta da gangan. An ce yana ko ina, zai ce an ce zatinsa.
Ba yadda ba ash'ari zai faɗi wannan. Ba ash'ari zai dai ce Allah yana ko ina irin kasancewarsa a al'arshi. Dan shi bai yadda dama da zati yake al'arshi. Sannan ma bai yadda Allah jiki ba ne. An fahimci wannan? Kuma shine gaskiya, abinda ba jiki ba ne shi ake magana ɓangare a tare da shi. Abinda ba jiki ba ne ba a magana ɓangare, duk sanda ka ji ɓangare kaza to abin nan jiki ne. To sanda abu ya zama ba jiki ba, wa yake magana ɓangaren sa? To sai yake cewa yanzu kuna nufin Allah yana cikin kayan cikin ku a sha uku, wa ajwabukum yana cikin cikkunan ku, wa ajwaful khanazir yana cikin cikkunan aladai, wal hushush yana cikin masaisai, wal amakin qazira yana cikin wuraren kazanta, laysa fiha rabbu shay'un. Yace la wal amakin qazira laysa fiha rabbul azim shay'un. Ba yadda za a samu ubangijin da yake mai girman al'amari a cikin wuraren kazanta. In ka ce Allah na ko ina yana cikin masai, za ku ji suna yawan faɗarta, falsafa su ce yana cikin masai. Dan uwa rigimar shi ne, kai ka ce jiki ne, shi yasa kake magana zai ɓaci in ya shiga masai. Mu ba mu yadda jiki ba ne. Ta inda za ka gane ƙaramin takadiri, duk cikar da masan gidanka duk ɗoyin da masan yake. Ɗau cocilan ɗinka haska, ka fito da hasken ka shafa shi jikin farar rigarka. Haska ka daddamo kashin da hasken cocilan ɗin, in ka fito da ita kuma ka shafa a jikin farar rigarka. Za ka ga asari. Ai mu ba mai da jiki ba ne wanda aka taso da magana ya ja cikin ƙazanta ya ɓaci, kai ne ka faɗa cikin mushkilar ɗaukansa jiki. Amma ba mu zo ba shi amsa ba, mu gama jin zantuttukansa, sannan mu dawo mu sa uwan makera mu kwankwatsa su, kwankwatsawa bisa adalci ta ilimi ba ta san rai ba. Duk magana da zai faɗa za mu faɗe ta yadda ya faɗa, ba ƙari ba ragi ba sauyi. Mu kawo wadda za ta markaɗe ta ta niƙe ta da hujjojin da suka fi nasa inganci da ƙarfi insha Allah ta'ala. Amin ya rabbi. Wa qad akhbarna annahu fi samai, ya ce mana yana sama. Fa qala amintum man fi samai, ya ce kun amince wanda yake cikin sama. Wa qala ilayya yas'adul kalimu tayyib, zaka ce baya da jiha. Gashi ya ce zuwa gare shi kyakkyawan zance yake hawa. Sanda aka yi maganar hawa, sama ta taso, da haka yana sama. Wa qala inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ya ce zan kashe kan dago ka, zan karɓi ranka in dago ka zuwa gare ni. Tunda aka magana dagowa a sama yake. Wa qala wa man inda la yastakbiruna an ibadati, ya ce wanda suke gunsa, ashe dai da farko yana da gu, kuma waɗanda suke gunsa mala'iku kenan, su kuma a sama suke, ashe yana sama. Wa qala yakhafuna rabbahum min fawqihim, ya ce suna jin tsoron ubangijinsu daga saman su, ashe yana sama. Wa qala ya ce ta'azzul mala'ikatu war ruhu ilayhi, mala'iku da shugaban mala'iku Jibril in sun tashi hawa gunsa suke tafiya, ashe yana sama. Yace wa huwal qahiru fawqa ibadihi, shine wanda ya rinjaye a saman bayansa, ashe yana sama. Sannan sai kuma tsallaka a juz'i na 6 shafi na 332 sai ce an Jubair ibn Mut'im anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li a'rabiyyin, an ruwaito daga Jubair dan Mut'im cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani balaraban kauye, inna Allah ala arshihi, Allah yana kan al'arshinsa, wa inna arshahu ala samawatihi wa ardihi, shi kuma al'arshin Allah yana kan samman Allah da ƙasansa. Haka za wa qala bi asabihi mislul qubba, ya nuna da yatsunsa kamar zubin qubba. Allah yana haka kan al'arshi, al'arshi yana haka kamar qubba kan sammai da ƙasai, ya zuba da hannunsa. A wani lafazi wa inna arshahu fawqa samawati, al'arshin sai yana saman sammansa, wa samawatuhu fawqa ardihi, samman Allah suna saman ƙasarsa, haka za su ma yi haka bi asabi misal qubbati kamar qubba. Summa karara al-istishhada, Ibn Taymiyyah kuma maimaita istishhadi shafi na 352 yana mai cewa wa fil hadith al-mashhur, ya zo a hadisi mashhuri.
Summa zada fi akhirih, ya kawo wannan lafazin, sannan ya ƙara a ƙarshen ya ce wa innahu la ya'idu bihi a'idar ra'lil jadid bi rakibihi. Allah yana zaune dabar akan al'arshi, irin dabaran da al'arshin yake kiccutawa, irin yadda sabon siddi fata da aka daura su aka dinka ta a jikin sabon siddi, in aka hau take kiu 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 saboda gautsi, to haka al'arshin yake kiu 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 saboda nauyin Allah. Shafi na 352, juz'i na 6, Majmu'atul Fatawa. Sai kuma har yau a juz'i na 6, shafi na 345, sai ke cewa wa qad sabata fi sahihaini, ya tabbata a Bukhari da Muslim, annahu qala, annabi ya ce la yantayanna aqwamun an rafi absarihim fi salati, ko dai mutane su daina daga idan su a sallah zuwa sama, aw la tarji'u ilaihim absaruhum, ko idan ya kidawowa, a shafe idan su daina gani. A wata riwayar a mai da kansu kan jakuna. Sun maƙala fa hadha mimma ja'at bihi shari'atu takmilan lil fitra. Hana daga wannan ido sama, ai shari'a ta sa ai ne dan cika sunnar da Allah ya halicci mutum. Li'anna da'i la yunasibu halahu an yanzur ila nahiyati man yad'u, domin kai mai bauta bai dace ka kafa ido a jihar wanda kake bautawa ba. Wa yas'aluhu, yana kuma roƙonsa, bal yunasibu halu halatul idraki, abin da yunasibu halahu al idraqu, ya sunkuyi da kai ƙasa, wa gaddu basari amamu, ya rumtsa ido gaban wannan mai abin bauta, shine yake nuna ladabi. Kaka kura mai ido, da ka kalla ido sama, ka kura wa Allah ido, ikar da idanka, ka rintsi kai hushu'i. A juzi na 5 shafi na 29 yake cewa warawal Asramu fi sunna, Asram almajiri Ahmad ibn Hanbali ya rawaito a kitabu sunna da Abu Abdullahi ibn Baddata a al-Ibana. Abu Abdullahi ibn Baddatan nan, jama'a, karatu zai zo kansa, daga ba sai mun yi sharhi ba, na yi masa raga-raga bisa irin tajasimin da yake da karan tsaye da yake wa Allah, barin kuma ƴaƴan manzon Allah yana gaba da su, sai yasa Ibnu Taymiyyah yake san sai ke girmama shi. Akwai shi da dafi na ƙin ƴaƴan Annabi, da aka yi dinga mai kirari, yana babban limami, babban shugaba, yi babban limami, domin Allah ce waje annamu a'immatan yad'una ila nari. Akwai ta da aka babban limami ne, amma akwai waje annahum a'immatan yad'una ila nar. To ya ce haka Abu Amrin ad-Dalamanci da wani su da isnadi ingantacce daga Ibnu Abi Salamat al-Majishuna, almajirin Imamu Malik, ya kora zance, wane ya ce, wane ya ce, wayar ya ce Abu Hanifa ya ce amman qala la arifu rabbi fis samai am fil ardi, wanda ya ce bai san a wata jiha Allah yake ba, a jihar sama yake ko a jihar ƙasa yake, faqad kafara. Wai Abu Hanifa ya ce kafiri, لأن الله يقول domin Allah yana cewa ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, Allah ya daidaita kan al-arshi, ko ar-rahmanu ya daidaita kan al-arshi, wa arshuhu fawqa sab'i samawat, shi ko al-arshin Allah saman sammai yake. To Malam Ibnu Taymiya a nan ya kuskure fahimta, an ce yana da kaifin basira, yana da nauyin fahimta, yana da riƙe, amma sai yana ta karo. A can baya ce a cikin sammai, nan kuma ya ce saman su, ba za su haɗu ba. Amma ba mu zo ba shi amsa ba, mu tafi da sauri mu ji ya dalilan nasa tukun kaf, sai kuma mu ja alhaƙu. An ji wannan? Ya ci gaba da bayani, ya ce qultu, wai ni Ibnu Taymiya na ce, fa in qala innahu ala al-arshi istawa, idan ba Ash'ari munazzihi in ya ce ai Allah ya jeje kan al'arshi, lakin la yadri al-arshi fi sama am fil ardi, amma shi bai san ba al'arshi a sama yake ko a ƙasa yake. Qala, ya ce Abu Hanifa ya ce huwa kafirun, shi ma din wanda ya yarda yana al'arshin amma bai yi al'arshin guba, shi ma kafiri ne, li'annahu ankara an yakuna fi sama, domin ya musa Allah ya zama a sama. Wa fi lafzin aw lafazi qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce iz ankara ko idza ankara annahu fi sama'i faqad kafara, duk wanda ya musa Allah na sama ya kafirta, wai inji Abu Hanifa.
Sannan ya kuma cewa hadha tasrihun min Abi Hanifa bi takfiri man ankara an yakuna Allahu fis sama'i. Yace wannan bayyanawa ne karara, Abu Hanifa ya bayyana karara cewa duk wanda ya musu Allah na sama kafiri. Wa tajja ala kufrihi bi qawli, Abu Hanifa ya kafa hujja kan kafircin wanda ya ce Allah baya sama da faɗin sa Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Wa qala, ya ce wa arshuhu fawqa as-samawati wa fawqa al-arshi, shi ko al-arshin nasa wa fawqa al-ardi, yana saman sammai yana saman ƙasa. Wa anna al-istiwa, a wannan bani biyu fawqa al-ardi ne. Wa anna al-istiwa ala al-arshi, shi istiwa'i kan al-arshi dalla ya shirya fawqa al-ardi ne. Wa anna al-istiwa ala al-arshi dalla ala annahu anna Allah bi nafsihi fawqa al-arshi, cewa ya daidaita kan al-arshi, wannan ya nuna cewa shi Allah da kansa yana saman al'arshin. Summa innahu ardafa zalika, har yau yana ta dai magana ni kan Abu Hanifa. Abu Hanifa ya goya kan waccan magana bi takfiri man qala, da kafirta dukkan wanda ya ce innahu alal arshi stawa, Allah yana kan al'arshi, walakin tawaqqafa fi kaunil arshi fis sama'i, amma ya kiyace al'arshin yana sama, ko koyi shakkun fi sama'i an fil ardi, shi al'arshi a sama yake ko a ƙasa shi bai sani ba. Shi ma wannan Abu Hanifa ya kafa hujja da cewa kafiri ne da annahu ankar annahu fi sama, domin ya musa cewa Allah na sama. Li'anna Allah fi a'la illiyina, wa Allah yana burbushin illiyina, wa annahu yud'a min a'la la min asfal, in za a kira shi daga sama ake kiransa ba daga ƙasa ba. Ya ci gaba da cewa warawa hadha al-lafza bi isnadin anhu Shaykhul Islam Abu Isma'il al-Ansari al-Harawi, wai har Abu Isma'il al-Harawi ya ruwaito wannan magana daga Abu Hanifa a littafinsa Kitabul Faruq. To wannan zantuttuka muskilar dai shine ba amintacce ba ne mai magana. A zan yi ƙoƙarin bin su, amma ba wani muhimmanci gun bin, sai dai abin da yake sa irin wannan nake cewa na bi na sha bin samu ba haka abu yake ba. Muqaddima ta biyu za ku ga fasali guda, fasali guda na irin wannan tarin ƙarairayi. Wane ya ce na bi babu, wane ya ce na bi ba haka yake ba. Na yi musu fasali guda ciki har da manzon Allah. Annabi ya ce amma fa bai ce ba. Buhari ya ruwaito amma fa bai ruwaito ba. Shehu wane ya faɗa a littafi kaza, babu ma littafin kwata kwata. Suna nan suna da tsaraba, za a duba a yi karatu. Babi guda ne gagon kuma babu duba. Ya ci gaba da cewa warawa aidan Ibnu Abi Hatim, wa Ibnu Abi Hatim har yau ya rawaito annan Hisham ibn Ubaidillah ar-Razi ya habasa rajulan, Hisham dan Ubaidillah ya daure wani mutum fi tajahhumi a aqidar jahamiya, yana nufin ash'ariyya ne in ya ce jahamiyanci da ash'ira yake. Fataba, sai mutumin ya tuba. Faji'a bi ila shamin liyudliqahu, sai aka zo da shi gurin Hisham ibn Ubaidillah dan ya sake shi. Famta'ana Hisham, Hisham ya gwada shi, fa qala ya ce atashhadu anna Allah ala arshi, zaka shaidar mun Allah na kan al'arshi, ba'inun min khalqihi, ya rabe daga halittu, sun rabe da shi, shi daban su daban. Fa qala ya ce ashhadu anna Allah ala arshi, na'am na shaida Allah na kan al'arshi, wala adari ma ba'inun min khalqi, amma fada ba'inun min khalqi ban san me ake nufi da ita ba. Fa qala rudduhu ila al-habs fa innahu lam yatub, sai kuma da shi ku daure, bai tuba ba, sai sadda yadda da wannan ba'inun min khalqi kana mu sake shi, ku tafi ku daure shi, aikin ya girma. Warawa aidan ya ce ya yau yaya Ibn Mu'adh ar-Razi shi ma arwaito annahu qala ya ce inna Allaha ala al-arshi, Allah na kan al'arshi ba'in min khalqi, ya rabi daga halittu, wa qad hada bi kulli shay'in ilma, amma ilimin sa ya kewaye da komai, wa asa kulli shay'in adada, ya san adadin kowane abu ya kididdigi, wa yukhlitu min az-zati bil aqdari, asa kulli shay'in adada, la yashukku fi hadhihi al-maqalati illa jahmi, ba ne Musa wannan magana sai ba jahami, yana nufin mu a sha'ira kenan.
Radi'un zillilun wa halikun murtab, wanda yake mugustacce, batacce, halakacce, mai shakku kan Allah. Shi tace sifar asha'ira. Duk malaman da suka yi rawar gani duniya ta ji su da gaba da shi da baya da shi asha'ira ne. Yake ba su wannan sifa, radi'ai, zillilai, halikai, murtabai. Akan ne ya zo da wata fitina ba su yarda da ita ba, kuma ba da gangan ba, hujjarsa ce ta gaza. Aka fahimci kan bata yake, aka bar mai bata. Yumzijullah bi khalqi, yana cuɗanya Allah da halittu. Ko ku je kuma mai tsarkakewa bai ɗau jiki ba ne, kuma har yake cuɗanya Allah. Wa yukhlidu minhu dhatu bil aqdar wal antan, yake wato cuɗanya zatin Allah da kazanta da doyiyyuka, ma'ana yana matsayi, yana kashi, yana ina, yana ina. Ya salam. Yace warwiya an Abi Zur'atar Razi, wa an ruwaito har yau daga Abu Zur'a, yana lissafin salafu ne da salafu salih, magabata na ƙwarai, ƙarya ƙarya ta ƙwarai dai, maƙaryata na ƙwarai. Amma ka bibiye wannan magana duk ƙarya suka wa salaf, ba salafin da yi wannan, duk kuma salafin da yi wannan ya zama as-salafu dalih, ba salih ba ne. Wai ya ce annahu lamma su'ila an qawli ar-rahmanu ala al-arshi istawa, me zaka faɗa mana kan faɗin Allah ar-rahmanu ala al-arshi istawa? Fa qala, ce tafsiruhu kama yuqra'u, fassararta yadda aka karanta ta. Huwa ala al-arshi, yana kan al-arshi, wa ilmu bi kulli makan, ilmin sa na ko ina. Wa man qala ghayra hada, wanda ya faɗi sabanin wannan, fa alaihi la'natullah, Allah wai ya tsine mai. Ya ci gaba da cewa warwal Baihaqi wa ghayruhu bi isnadin sahihin an Abi Ubaidillah al-Qasim ibn Salam. Baihaqi da waninsa sun ruwaito daga Abu Ubaidillah al-Qasim ibn Salam qala, ya ce hadhihi al-ahadith allati yaqulu fiha, waɗannan hadisai da ake ruwaito annabi ya ce dahika rabbuna min qunuti ibadihi wa qurbi ghairihi, Allah ya kyalkyale da dariya daga ɗibi hasan bayi ko kuma a kusancin waninsa. Wa anna jahannam, ko hadisin da aka ruwaito cewa anna jahannama la tamtali hatta yad'u rabbuka fiha qadamahu, jahannama ba za ta cika ba sai Ubangijinka ya sa diddigen sa cikin ta. Da hadisin da yake cewa wal kursiyyu mawdi'ul qadamaini, al kursi gunda Allah yake sauko da kafafuwansa ne, karagar mulki al arshi, kursi gurin sa digadigai. Hadhihi al ahadithu fi ru'yati, da hadisan da suke magana ganin Allah da sifofin da za a ga Allah da su, hiya indana haqqun, dukkan su wai in ji Bayhaqi daga Ubi Ubaidillah bin Qasim bin Salam, wai ya ce gaskiya ne. Subhanallah. Wanda bai ji kunya ba sai faɗi abin da ya ga dama, ba wanda ya kai Bayhaqi faɗa da wannan ɓata. Sai kuma gashi shi aka liƙawa, kuma a ƙasa suka yi lamba suka ce eh haka ne ya faɗa a cikin abin nan al-asma wa sifat, ƙarya kuma suke ga bayani zai zo. Allah kai mana magani. Hamala hasiqatu ba'dhum an ba'd, wannan hadisai amintattu ne suka ciro mana. Allah yana kalkala dariya, Allah ana saukowa, Allah yana fuka-fukai, Allah ya yi zaman dabaru, al'arshi na kikuniyar tsarar nauyi. Amintattu ne suka ciro haka abin yake. Ya ci gaba da cewa Abdullahi bin Ahmad, Abdullahi dan Imam Ahmad ya rawaito gairu da wani sabi asani da sayin da isnadai kwarara daga Ibn al-Mubarak annahu qila lahu, an ce mai bima za na arifu rabbana, da ya za mu san Allah? Qala bi annahu fawqa samawatihi ala arshi, za ku san shi da cewa yana kan al'arshi, burbushin al'arshi, akan al'arshi burbushin sammai, ba'inun min khalqihi, ya rabe daga halittu, sun rabe da shi. Wannan karo, wannan rashin tunani, ni mamaki ne cewa wai tukunna mutanen nan anya ba su da motsin ƙwaƙwalwa. Ka ce ya zauna da barha yana kikiu kikiu kikiu, kuma ka ce ya rabi. To ya ilahi, wanne ne a ciki hankali zai ɗauka? Yana zaunan ne yana kikiu kikiu din, ko yana rabe daban-daban? To ne kawo kikiu kikiu? Ina hankali? Aina aqaluka ya haza? Ta ga shi Abu Hamid al-Ghazali ya gama zance. Anta la ta'rifu iyyaka wala tadri man ay anta wala kayfa tasulu la wala takriri sifatun rukibat fika harat fi khafaya al-uqulu in akalta al-khubza la tadriku ko la ta'lamu kayfa yajri fika am kayfa tabulu.
Ya jajjero ce idan kana dawaya kallati baina jambaika kaza fiha zalulu kaifa tadari man alal arshi stawa la taqul kaifa stawa kaifa nuzulu jalla zatan wa sifatan wa sama wa ta'ala qadruhu amma taqulu. Za a ji bayanai insha Allah, amma mu je da gudu. Ya ci gaba da cewa Ibnu Mahdi Abdurrahman kenan, shi ma wai ya ce ara wallahi Allah yunakahu, masu cewa Allah bai da jiha, ma'ana Allah baya sama, wallahi kar a ba su aure, wala yuwarasu, wallahi kar a ba su su gaji juna, wallahi in uba ya mutu kai ƴaƴansa su gaje shi, wallahi in ɗaya ya mutu kan ubansa ya gaje shi, a kawo ahlul tauhidi kuɗin, a bawa salafu salih, a ba magabata na ƙwarai. Tun da kace Allah baya sama, wallahi kar a bari kai gado ko a gaje ka, amma ina za a kai kuɗin? Yawwa, karatun aya nan zai fito. Wallahi kar a da wata rantsuwa, kar a kuskura bari fi gado, sai sun ce na sama. Mun ki mu ce, mun ki mu ce, za mu ce in ka bi mu hujja, in kun wuce yau kun kyankyashe, mazan jiya su ma sun kyankyashe. In jiya ta wuce yau ta zo, in yau ta wuce akwai gobe. Baya sama, amma da hujja muka dogara. An kyankyashe mu da hujja, wanda ya yadda ya kyankyasu da hujja falyatafaddal mashkuran ma'juran, ka zo a zauna. Baya sama. Wannan duk hujjojin za mu zo mu nike su, gidan gizo-gizo ne. Allah ya girma gaburan wannan zubobin na wasan yara. An ji wannan, wai Ibnu Abi Hatim shi kuma ya ce ara an yustatabu, ni a gani na a sa su su tuba, masu cewa baya sama. Fa in tabu, in sun tuba shikenan sun kuɓuta, wa illa qutilu, suka ki a kashe su. To kun ji matsalar kenan. Daga nan aka dasa musu kin ɗan uwansu musulmi, daga nan aka halatta musu jinin musulmi ya zama arhagun su. Yanzu ko jiya mun ji labari amma da sun je suna ta rubuce kabarbaran bayan Allah. Gashi haka aka dora su, mai rai a kashe shi, mamaci a wulaƙanta shi, matacce ma ka wulaƙanta shi. Wallahi jama'a, kallar yanayi da duban mai je zo irin wannan al'amura, kar a yi shiru, fitinan nan ta zo ta girma mu ma a irin wannan. Duk inda ka shiru sai a yanzu can ɗin shiru aka yi. Jahilai suka je suna taɓar gaza, kana rushe kabari wa ci ma wa ya saka dan malamai sun yi shiru, shine illar ta kai ga har suka yadda cewa addini ne, suka je suka yi aika aika. Wallahi sai Allah ya musu hisabi, hisabi na wulaƙanta mumini, kuma Allah ba zai bar su ba. Amma mun sani jama'a da kiyama ce, annabi ya ce an datsa ƙaho ƙaho ya tsiro, in an datsa ƙaho ƙaho ya tsiro, in an datsa ƙaho ƙaho ya tsiro, har sai mahadiya bayyana sun dangane da busa ƙaho. Na'am, haka ne, kuma ita ce ake a datsa kahon wani ya bullu, a datse wani ya bullu, a datse wani ya bullu, a datse. Ya ce sai da ya faɗa sau 20 a mimbari, sadda ya tura a kashe shugabansu yana sallah. Sai na Abubakar ya je kasa, sai na Umar ya je kasa, Ali ya ce za ni, ya ce na'am, kai kam in ka tadda shi ba zai kai labari ba, amma ban jin zai yadda ku haɗu. La araka tudrikuhu, yana cikin Musnad, sahihi ne, kuma yana tafi a cikin muqaddima. Da ya je tarabba shi ya gudu, ya dawo ya ce ban tadda shi, ce ai dama, amma da kun kashi da mutum biyu ba su saba ba al'ummata, duk fitinar da za a yi shine asalinta, duk sharrin da zai biyo ba shine asali. Yace kuma zai wanzu a cikin tsatsan iyaye da mahaifin mataye. Inda za a kashe duk kowa a duniya, mace ɗaya ta ragu a cikin mahaifarta, sai an samu irin da za ta haifa na raguwarsu, sai sun kuma yaɗuwa. In an datse za su tsoro, in an datse za su tsoro, in an datse za su tsoro, sai da ya faɗa sau 20. To ni kuma nan nake iya nake wani karambani, zai wuya duniya ta wuce shekara 2000 daga hijira, saboda iya 20 ɗin nan bai ƙara a kai ba, sai dai yin ƙasu dan sau 20 ya waɗa shi kuma ƙarnu ɗin shekara 100. A datse su tsiro, a datse su tsiro, a datse su tsiro, to ba shi bisa da ƙadirin ƙarnu shekara 100, shekara 2000 kenan sau 20.
To kaga bai ƙara ba. In ku duniya na raye ya ce za su ta tsuruwa, kaga za ta ƙare lallai a ƙarnin 20. A ji da kyau. To wai nan ya matsa gaba bayan an ce ma in ba mu ce Allah na sama ba a kashe mu kawai dan baka ce na sama. A wannan zaka ritsa shi a ina ya ce a ce ina sama, a ina ya ce kaddara ma yana saman, ai ko yana saman sai in ya ce a ce sannan ya zama addini. A ba wani mutum da zai lazumta ma wani abu da Allah bai lazumta shi, kaddara yana saman. Kun gane karatun? Amma mai da a ce yana sama addini sai da nasi. A ina aka ce a ce yana sama, kaddara yana sama, balle har da ya zama wajibi sai ka ce, in baka ce ba wallahi ka kai gado, wallahi ka abaka aure, wallahi a kashe ka. Janna irin ta'addanci. Allah ya ganar da Saudiya ta gyara wannan bala'i da take kunna al'umma shi. Amma gashi ta gane din a makare, su sarakunan sun gane cewa sun kunna wutar da duk sai ta gasa su. Sun gane wallahi neman kai suke da mazhabar, amma musibar shine an yi katutun da duk da suka bayyana wannan a yanzu sai dai a hambar mamlakar a sake wuta. Amma Allah sun gane matsala ce kewaye da su. Tunani ya zama na dabbobi, bashariya babu, jini tsar, mutunci ba a bakin komai ba, komai gani ake halar a kashe ka. In ban da birki da ake ta yi, akwai zadda suka yi doka ba a fi shekara 2 ko 3 ba sai da aka kama limami ya kai 600. To ya za ka yi da wannan? Za ka ta tsaron su dole su fito. Limami 600 kai ta tsaron su, wataran za ka ga bambami. A dinga yaɗa wannan aƙida. Saɓani ne na fahimta, ƙaddar Allah na sama, wa ya ce dole a ce na sama? Kun fahimci zance na? Dan ku daɗa ganewa. Raka'atayil fajri sunna ce mai ƙarfi, asuba sunna ce, wajibi ce, farilla ce, dukan su raka'a biyu ne kuma Allah ake wa. Amma in ka ƙi raka'atayil fajri ba kamai kanka, saboda cewa kawai ga falalarta, in kana son falalar in baka so ba komai. Wannan in baka yi ba dan wuta ne kai, in ya zama bisa musata ka i da gangan kuma baka tuba ba, dan wuta ne kai. An fahimta? Me ya raba su? Duk abu ɗaya ake kuma Allah ɗaya ake. Amma nan zaka iya kin yi saboda bai ce dole ai ba. Ko yana sama wallahi ba ɗan macen da zai iya wajabta a ce yana sama, sai sadda ya ce dole ku ce ina sama, sannan ya zama in baka faɗa ba ka saba. Wai fa a ce yana saman, kuna ga in za a haɗa na da da na yanzu, maza da mata, yara da manya, mutum da aljan, malamansu da jahilai, su kawo inda Allah ya ce ku ce ina sama, sun isa su kawo. To balle kuma har ya zama a ce kai dan wuta ne, kafiri ne, ka a baka aure, a kashe ka in baka ce. Ana ce a ce. Ya ce qul huwallahu ahad, wannan ya zama dole a ce. Qul huwallahu samad, wannan ya zama dole a ce. Qul huwallahu allazi lam yalid wa lam yulad, ya zama dole a ce. Qul huwallazi lam yakul lahu kufuwan ahad, ya ce qul ce, to dole a ce. Ko yana sama ba mai ikon ya wajabta a ce sai shi shi kadai. Kawo gun ya kai shehul islam. Dan ka zama shehul islam, musulunci bai zama wata mallaka a ragaye ɗakin ka yadda ka ga dama kai da shi, ka kafirta mutane, ka halatta jinin su saboda wani ra'ayi. Gashi ana ta fitina, duniya ta ki zama lafiya. Kuma gwamnatin Najeriya ya kamata ta ɗau mataki kan ɗiban ƴaƴan musulmi da ake koyo musu, a juya ƙwaƙwalwarsu, a rikitar da ita, a dawo da su. Gashi nan a Tunis ana gani irin wannan dafin abin da ya jawo ake. Yau ga Mali ana rushe masallatan bayin Allah, ana rubuta kaburburansu, ana tone su. Ga fitinan nan ta bulla a Misra, ga fitinan nan ta bulla a Yaman, ko ina kuma kuka ake da abin. To gashi kuma Najeriya ita ma ta saka ido ta ƙyale, ana ta ɗiba, ana juyar da kwakwalwarsu, ana dawo da su, ana ɗiba. Har yau ba su taɓa yayi mana likita da zai duba lafiyar mutane ba, ba su taɓa yayi wani injiniya da zai ba da gudunmawa gun harkar kimiyya ko fasaha ƙere-ƙeren nan da aka bar mu a baya, ba su taɓa ba da wani kwas da ko da harkar noman nan a zo a taimaki musulmi a inganta ta da ilimin zamani yadda za mu yaƙi yunwa, Ba su taɓa koyawa ba inda mutum ɗaya da suka ɗau nauyinsa ya koyo wani abu mai amfani da zai ciyar da al'umma gaba a ce wani. Amma kullum a ɗebi mutane abu ɗaya ake koyo musu su dawo, kafiri, mushriki, ɗan bid'a, ɗan wuta, jinin kalan ne. Wannan ayarin mu nike shi a koyo waɗancan su dawo. To za mu ta nike su, amma gwamnati ta sani in ba ta ɗau mataki ta takawa Saudiya burki ba, wallahi wata ran sai an bi su gida-gida ana yanka su masu mulkin, ba kan mu kaɗai abin zai tsaya ba wallahi. Dan hatta mulkin naka ba su a gunsu ba haka za a yi shi ba. In ba sarake ne kai, duk abin da kake a faɗin nan sunan sa gargajiya, a gunsu shirka ne. In dan siyasa ne kai, siyasan nan ta Ingila ce, a gunsu ba hudana. In dan boko ne, a gunsu boko haramun ne. Duk abin da ka sani wallahi ba kanmu kaɗai za ta tsaya, sai ta shafi kowa. Saboda ya kamata gwamnatin Najeriya ta sa rariya, ta yi yarjejeniya da gwamnatin Saudiya, ta yi gyara kan al'amarin da yake faruwa. Allah kai mana magani. Jama'a, ya ci gaba da cewa Ibn Abi Zamanin al-Maliki yana faɗa a cikin usulus sunna, subhana man ba'uda wa qaruba bi ilmi. Wa Ibn Abi Zamanin bayan ya kawo koro hadisin Abu Razin al-Uqayli, qultu ya Rasulullah, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal arda? A ina Allah yake kafin ya sammai da kasai? Inji Abu Razin. Qala ce kana fi ama'il mata taha hawa'un wa ma fawqaha hawa'un. A cikin ama'u yake, a cikin girgije yake, a cikin gajimare yake, ba iska sama ba iska ƙasa. Summa khalaqa arshahu alal ma'i, sannan ya halicci al'arshinsa akan ruwa. Ibn Abi Zamanin wace ya ce kala Muhammad yana nufin Ibn Abi Zamanin al-Maliki, ya ce al-ama'u as-sahabul kasiful mudabbaq. Ama'u ma'anarsa girgije mai kauri wanda yake tinjin da ruwa, to a ciki Allah yake. Ji makaratun ba saman amma ga girgije, to a ina yake zaman, a ina yake girgije? Ko daga nan haka akwai karo, ba fa sama, to a ina girgijen yake? To kafin ya girgijen yana ina? Kaga sai a ta tafiya, tambaya za ta tafiya ba ƙarshe. Yana guga to kafin yayi wannan din yana ina? Yana guga to kafin yayi wannan kazan yana ina? Yana guga to kafin yayi za a gama. Yace sun makala Muhammad ibn Abdullah, kaga wannan ba ladabi ma, wannan ba daidai ba ne. Yace kala Muhammad ibn Abdullah yana nufin Ibn Abi Zamanin, amma bai dace ka ce Muhammad ibn Abdullah ba, kai shiru, alamin suna ne. Wa min qawli ahli sunna anna al-kursiyya bayna yaday al-arshi, yana daga ra'ayin ahli sunna al-kursi yana gaban al-arshi, wa annahu mawdi'ul qadamaini, akan sa Allah yake sa kafafuwa, akan sa Allah yake sa kafafuwa. Kuma ku duba can baya ana cewa ba'inun ya rabe, to kuma da ya zuro kafar ne hikimar zurota dan reto a saman al-kursi din, yana kan al'arshi ya zuro kafafuwa kan kursi, dan me ya zuro su? Ba dan ya taka ba? Karo ne da a cikin tauhidin nasu. Ya ci gaba da cewa min qauli ahli sunna, wai inji Ibn Abi Zamanin al-Maliki ya ce yana daga ra'ayin malaman sunna anna la ba'in min khalqi ya'tajibu annahum bil hujubi. Allah ya rabe daga bayi, ya sa shamakai, labulaye ya sa kar su gan shi, kamar buya yake. Har zuwa faɗin sa wa zakara min dariqi malikin, wa shi Imam Maliku ya faɗa kaulan Nabi sallallahu alaihi wasallam da jariya, faɗin annabi ga wannan abin nan, wannan kuyanga, aina Allahu, ina Allah yake? Qalat fis sama, ita ce yana sama. Qala atika fa innaha mu'mina, yan ta mu'mina ce. Ya ku ce ba sama, gashi ya ce da kuyanga ina Allah yake, tace yana sama, ce yan tata mu'mina ce. A juz'i na 5 shafi na 12 ya ce wa fil ahadisi siyahi wal hisali ma la yusa illa bi kulfa. Hadisai na nan cacin da ingatattu da kyawawa da ba za a iya kirge su ba sai an sha wuya saboda yawa. Misalin hadisi qissatul mi'raj bin rasul sallallahu alaihi wasallam ila rabbi, mi'raji da aka yi da annabi aka nausa da shi sama.
In baya sama, me yasa da zai je ya gana da Allah aka nausa sama? Wa nuzulul mala'ikati min indihi, da sako mala'iku daga gun Allah, in baya sama, me yasa suke sakowa daga gunsa daga sama? Wa qawluhu, da faɗin sa, fa ya'ruju allazina batu fikum ila rabbihim, wanda suka dutin dare in gari ya waye su koma izuwa ga ubangijin sun baya sama, ya za a yi a ce sun koma gunsa? Wa fi sahihi, ya zo hadisin sahihi, ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama, yanzu ba za ku amince mu ba ni amintaccen wanda yake sama. A hadisin Abu Dawuda, rabbuna Allahu allazi fis sama'i taqaddasa ismuka, ya Ubangijinmu, ya Allah wanda yake sama, sunanka ya tsarkaka. A wani hadisin sahihi, inna Allah lamma khalaqa al-khalqa, yayin da Allah ya halicci halittu, kataba fi kitabin mawdu'in indahu fawqa al-arshi, sai ya rubuta a wani littafi da ya adana shi a gunsa saman al'arshi. Duk ya zaka ce baya sama? Wa qawlu, ya ce hadisu qabdur ruhi, ga hadisi na karɓar rai, annabi ya ce hatta yu'raja biha ila as-sama'i allati fiha Allah, hatta yu'raja biha ila as-sama'i allati fiha Allah, har a hauda rai zuwa samaniyar da Allah yake ciki. Ya zaka ce Allah baya sama? Gashi ya ce an zara rai za a tafi da ita a kai ta samaniyar da Allah yake ciki. Ga Abdullahi bin Rawaha ya rera wa annabi, annabi ya tabbatar bai musa musu ba, yana cewa shahidtu bi anna Allah, shahidtu bi anna wa'ada Allah haqqun wa anna an-nara maswal kafirina. Na shaida anna Allah haqqun, inji Abdullahi bin Rawaha, anna Allah haqqun, Allah gaskiya ne, wa anna an-nara, wuta ita ce maswal kafirina, makomar kafirai. Wa anna al-arsha fawqa al-ma'i dafin wa fawqa al-ma'i rabbul alamin. Al-ma'u, al-arshu, al-arshi fawqa al-ma'i yana burbushin ruwa, dafin yana zagayawa. Wa fawqa al-ma'i, saman ruwan kuma, rabbul alamina, ubangijin talikai ne a saman ruwan. Abdullahi bin Rawaha yake ga annabi wannan, annabi bai ce masa dame ba. Ina ka kai fadar Umayyah ibn Abi Salti allazi qala fi, wanda annabi da yaji waƙa sai ya ce amana shi'ruhu wa kafara qalbuhu, duk da shi kafiri ne, waƙar sa mumina ce. Gashi yana cewa majidullah fa walil majdi alun rabbuna fi samai amsa kabira. Majidullah, ku girmama Allah, fa huwa lil majdi ahlun, ya kamata a girmama Allah. Rabbuna, Ubangijinmu, fi samai amsa kabira, amsa ya wayi gari ko ya yammata, kabiran babba, fi sama'i a sama. Bil bina'il a'la allazi sabaqa an-nasa wa sawwa fawqa as-sama'i sarira. Yayi gini allazi sabaqa an-nasa, wanda ginin ya riga duk halittu, shine awwala baitin wadi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, wa sawwa fawqa as-sama'i sarira, a saman sammai kuma ya halicci gado, shine al'arshi. Annabi ya ce wannan waƙa ta yi imani duk da mai ita kafiri ne, kuma ka ce baya sama. Ina ka kai hadisi musnadi, annabi ya ce inna Allah hayyun karimun yastahi min abdi zarafa ilayhi yadu aw ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra. Allah na jin kunya, Allah na yin bajinta, kuma bajintar Allah ta girmi bawa ya daga tafi izuwa gare shi. Yace baya sama, za a ce ma izuwa gare shi, kaskace ke ba su ko sama kake juya su? Sai ka ce sama. Yace to gashi nan. Yace Allah yana jin nauyin a juya da hannayen zuwa gare shi ya dawo da su sifiri, zero, sai ya zuba wani abu a ciki. Ya za ka ce baya sama? A wani hadisi ya zo ya mutu ya daihi ila sama'i ash'asa akbara yudilu safara, ya rabbi ya rabbi ya rabb. Yana daga hannu izuwa ga Allah yana magiya, amma ba amsa masa ba saboda madamu makazu mashrabu. Da baya sama Da ba a saukar da wahayi ana ba da labarin ga wani yayi kaza ba amsa masa dan kaza. Kai tururuwa an ganta ta yi rigingine ta daga hannu sama, ya za ka bari dabba tafi ga sanin Allah? Ya dinga zuba har zuwa inda yake ce ila amsali ma la yusihi illa Allah. Yace kai hujjojinmu na Allah na sama ba mu iya masa iyaka ya kididdige su sai Allah kawai. Kama hazzara Allah nasa, kama fadara Allah nasa ala zalika fi jami'il umami, yadda Allah ya halicci mutane a halittarsu Allah na sama. Dukkan al'ummatai arabuhum wa ajamuhum, bai bayi da larabawa, jahiliya da musulunci, lam yaqul ahadun minhum qattu, babu wani ɗaya da ya taba cewa anna Allah laysa fi samai, Allah ba a sama yake ba, wala annahu laysa ala al-arshi, ko Allah ba akan al-arshi yake ba, wala annahu la tajuzu al-isharatu ilayhi bil asabi'i. Ba su taba cewa a cikin halittu kaf, ba wai malamai ba, duk halittu, wai ba za a nuna inda Allah yake da yatsu. Bal qad thabata fi sahihi, kai abin da ya inganta ma a hadisi sahihi na Jabir dan Abdullah al-Ansari, anna annabi sallallahu alaihi wasallam lamma khadaba khutbata yawm arafata, yadda ya hudubar Arafa, ja'ala yaqulu, sai dinga cewa ala hal ballagtu, fa yaquluna na'am, ala hal ballagtu, fa yaquluna na'am, na isar, sai ce ka isar. Fa yarfa'u isba'ahu ila sama, sai nuna sama da yatsansa, summa yankutuha ilaihim, sannan ya ishara zuwa gare su, wa yaqulu shi Allahumma shahad, Allah ka shaida, Allah ka shaida. Gashi annabi na nuna sama yana Allah ka shaida. Wa misal zalika kathira, sai ga sanan da yawa. Fidira da zaka ce da yaro ina Allah yake ce na sama, sai ko yaro kullu mauludin yuladu ala alfitra illa anna abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisani aw yunassirani. Ana haifa duk abin haifa musulmi, sai dai iyaye su canja, ko ba yahude ko ba nasari ko ba majuse ko ina gair zalika. Ibnu Taymiyyah ci gaba da cewa fala in kana al-haqqu ma yaquluhu haula innafuna lisifati thabitati bil kitabi was sunnah. Idan ya zama gaskiya ne abin da su masu kore sifofin Allah tabbatattu alqur'ani, tabbatattu a hadisi, wannan korewar da suke yi ya zama gaskiya ne, fa kaifa yajuzu ala Allah ta'ala thumma ala rasulihi thumma ala khiratin nasi, ta ya zai halatta ga Allah, ta ya zai halatta ga ma'aikin Allah, ta ya zai halatta ga zababbun al'umma, annahum yatakallamuna da'iman bima huwa khilaful haqqi, ya zama duk da za su yi magana kan sifa sai su faɗi abin da ba shi ne gaskiya ba. Kwatanta Allah, sifanta Allah, jikanta Allah, jihanta Allah shine a nasi. Ko kuma kuna cewa wanda ya kudirin wannan ba ma guje ne, wanda ya faɗi wannan ba shi da addini, bai da aqida. Su kuma waɗannan su ne a nasi. Alhaqqu allazi yajibu i'tiqaduhu, wannan gaskiya da kuka ce wajibi a kudire ta, wala yabuhuna bihi qattu, Allah bai furta ta ba, annabi bai furta ta ba, magabata na ƙwarai ba su furta ta ba. Ha? Wala yadulluna alaihi la nassan wala zahiran wala anasi wala a ishara, babu wannan nuni, hatta ya ji a anba'ul fursi war rumi, har maguzawan Farisa, irin wannan rigima ta su ci tsohuwa, maguzawan Iran da maguzawan Rome, Italy, da farruhul Yahudi, ɗan tsakin da Yahuda suka ƙanƙashe da Nasara da falasifa, yubayyinunahu lil ummati yubayyinu lil umma al aqida sahiha allati yajibu ala mukallafi an ya'taqidaha. Ya zama waɗannan su za su zo yau suke wa mutane bayanin aqidar musulunci ingantacciyar da ya wajaba kudiri, Allah bai nuna ba, annabi bai nuna ba, na ƙwarai ba su nuna ba. To ko ban ce kuma kun san ba lokacin bin wannan zantuttuka a yanzu. Mai daɗin dai wannan tunda babu wanda ya sha gabana zan yi sukuwa kanta. Dan haka in ma mun tsaya a nan, to sati mai zuwa ma za mu tashi a nan. Wannan batutuwa na Shehul Islam gashi mun kawo yadda ya kawo. Mai tsoronta muke yake mahu, an ka gana canja zance ba yadda za a yi da shi, ba su taɓa min raddi ba sai sun canja zance na, dan in sun faɗe shi yadda na faɗa ba raddi. Ya Allah na gode ma. Dan haka ni kuma ga zancen su in na canja su ce ga gun.
In na tabbat wata hujja dan tsoronta su ce gata, ka bar abu kaza. Kai wani lokacin ma ina faɗa musu abin da su ba su sani ba a mazhaba su, dan ne ina binciken da ba sai a mazhaba, kuma in fito musu da abubuwan da ba su sani ba. To amma mai daɗin wallahi da mun fahimci abin nan ya fi namu inganci, bari namu za mu kama wannan. Mahaifanmu da ba sa kan wannan aƙida, a iya yaƙinin mu rashin sani ne, in ta zama ita ce gaskiya, ba sa ja da gaskiya, iya sanin su suka yi. Da haka suka ce mana ko a bayan ba mu kuka wani abu da ya fi namu inganci ku karɓa, dan mu muna da uzuri ba mu san ya fi inganci ba, za a mana afuwa, amma ku in kuka bi mu bayan kun samu hujja ba za a muku ba, sai mu raba makoma. Amma dan mu haɗa makoma to ku bi gaskiya inda duk kuka ganta, mu ma ita muka bi, ko mun kuskure ita muke nema, za mu haɗu da ku a makoma mai kyau insha Allah. Abin da zan rufe da shi wani tambihi muhimmi. Kun ga nan Ibnu Taymiyyah na cewa yana kafa hujja duk abin haifa ana haifarsa musulmi sai da iyaye su canja shi. Amma abin mamaki, abin takaici, abin bakin ciki, abin haushi, ko a wannan gurbin bai gaisa sai di Ali ba. Yace ya yi imani yana yaro, da haka inda zai cire ɗan shi ba za su iya tabbatar da sai di al-mumini ba ne. Gashi yau da bakin sa yake cewa ai su yara dama mu'minai ne ma tun asali, su imanin su ma sai mu yi tagwari yankan Allah ne. Wai ce to kuma da kuke kashewa kuke ci, wai mushi ake ana musu, ai ana aibata suna cin mushi. Ce wannan ma ku kuka kashe kuka ci, balle wanda Allah ya kashe. Kuma kuka kashe kuka ci, balle mu da muke cin wanda Allah ya kashe. Jama'a ji wannan da kyau. Yace Sayyidi Ali yayi imani kafin ya girma, kuma gashi yau yana faɗa su yara da ma mu'minai ake haifar su. Allahu akbar. Ita gaskiya daɗin ta kenan. A can da yake buƙatar fidda yara daga musulunci, ya ce yara ba musulmi ba ne ma, ko sun tashi ko a gidan Annabi Muhammadu suka tashi. Ah, waye ne Sayyidi Ali? Sayyidi Ali Annabi ne rene shi, bai san kowa ba banda manzo Allah tun daga tasowarsa. A ɗakin na Khadija aka yaye shi, Annabi shi ya riƙe shi, shi bai san kowa ba banda Annabi. To ya ce ko Annabi ne ya riƙe yaro sai ya girma ya sake shiga musulunci sannan ya zama bai da matsala. Kuma yau gashi na ta su yara dama mu'minai ake haifar su. Ku ga ku ƴan izala ku kiyaye kanku a lahira da matsala. Wannan rintsin gashi daga ce da Abdul Jabbar ta gagare ku. Yaya mala'ikun suka shigo ciki? Dan yadda za a je a yi wacce shari'a ba da Abdul Jabbar za a yi ba. Sanadar zabaniya ce. Gwamma ka karɓi gyara. Shehul Islamu ba ma'asumi ba ne, ba annabi ba ne, malami ne aka haife shi a wani ƙauye a ƙauyukan Sham, ya shiga birni cirani ya ɗan tsinci abin da ya tsinta kuma ka zama almajirinsa. Zai iya kuskure, zai iya daidai. Idan ka ji Abdul Jabbar ya fi shi hujja, rabu da shi kama Abdul Jabbar duk cikin mu ba annabi, hujjar ita akewa. Wannan duk bayanan da yayi, Allah ya kai mu sati mai zuwa ka zo ka ji amsar da zan bashi. Ba shi wata hujja a wannan maganganu. Da shirbici ne ba da ka ba. Hujja yayi da wa Allah ya ce annabi ya ce to ka zo ka ji. Waɗannan da ya faɗa za mu aje su gun da Allah da annabi suka aje. Sannan mu kawo waɗanda ya ƙi faɗa. Kuma kai ka auna. Allah nufe ka da shari'a sai ka gane ka karɓa, an bai nufe ka ba. Man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan tambayar amsar ta tana cikin muqaddima. Wanne ya rubuto wai yana tambaya cewa ya ji wani wai wani mutum a rediyo yana cewa faɗan da aka yi a Siffin sai dai Ali yayi nadamar faɗan a ƙarshen rayuwarsa. To ni matsalata da su shine sai dai su haushi a gida. A sha an ce dakta ne wai mai faɗan.
Inda da gaske ne ga mai cigiyar wanda za a tauna magana Sifinu da shi, sai ga je rediyo, ai ba rediyo ce take magana ba. Sara na mu haɗu da kai. Sayyidi Ali nadama kan faɗan Sifinu da wani dalilin? Mai faɗar wannan magana dai shi dai wannan da muke faɗa kan zai ba abin da kuka ji zan faɗa gunsa suka ce matsalar su kenan. Sayyidi Ali yayi nadama kan faɗan Sifinu. To bari in bonanza. Ni na san inda ya faɗi ta, na san wanda ya faɗi ta, na san gun da ya faɗi ta. Eh, kuma ina tabbata maka wannan magana na daga cikin alamomin taɓewar shugabanka da baya kunya yi ƙarya. Baka isa ka kawo mun gunda aka tabbatar da wannan nadama ba, babu shi. Duk inda zai duba bai isa kawo shi. Inda wanda ya nadama su sayyidina Sa'adu ibn Abi Waqqas, su sayyidina Abdullahi Ibn Umar da sauran sahabban da suka tsaya ba su shiga daga, ba su dafa mai ba, ba su dafa waɗancan ba, suka tsaya a gefe, su ne suka dinga nadama, wasu suka dinga kuka bayan Allah ya karɓi ransa. Sayyidina Abdullahi bin Umar bisa riwaya sahihiya a Musnad, riwaya sahihiya a Mu'jamu, riwaya sahihiya a Mustadraku, ya ce a sharadin Bukhari da Muslim riwaya rijalus sanad din na Bukhari da Muslim ne. Zahabi tare da nasbin sai ya ce haka ne. Yace Abdullahi bin Umar wata ran Ibn Umar yana zaune wata ran sai ga wani matashi ya zo ya ce masa matsayin nan da ka tsaya a faɗan da Ali yake yi ni ma yana ban sha'awa, ka koma gefe ka zama ɗan kallo, amma akwai wata ayar Alƙur'ani duk sanda na karanta ta sai in rasa yadda zan yi da ayar zan koyi ko da kai. Yace wace aya ce? Yace faɗin Allah fa in bagati hidehuma alal ukhri faqatilil lati tabgi hatta tafi'a ila amrillah. Ga Allah ne ya ce duk wacce ta zama bagiya in bagat, yadda annabi ya ce alfi'atul bagiya, ya ce to duk wacce ta zama bagiya ko rufa kanta har sai kun murƙushe ta ko ta koma ga gaskiya. Gashi kai kaki. Sai ce da Allah, sai ce da Allah tashi ka bango, tashi ka bango, ya kore shi. Kun san me wannan riwayar? Ubaidullahi dan Abdullahi dan Umar dan sa na cikin sa ya ce bayan ya ba da baya sakata mustajimman, yayi tukum, muka tabbata ya jefa shi a wani yanayi. Muka ce me yasa ne ka tunda aka ma tambayar nan nishadin ka ya tafi? Yace wallahi duk a duniya ba abin da na aikata da nake nadamar aikata shi irin rashin dafawa Ali. Babu abin da nake nadama a aikin kab da na yi wanda nake tsoron na game da Allah a kansa irin sa ido da na yi sadda ake wannan abu. Yace wallahi na gwammace duk azumin da na dinga yi na garjin rana ban yi su ba, Ali na tafi na dafa. Haka ya faɗa, yana hawaye yana faɗa, yana Musnad wannan hadisin. Ya kai nasibi maƙaryaci maƙiyin Allah azzalimi. Ali na dama akan ne yaƙin da annabi ne ce albishara da zai yi shi, ya yaƙi kafiran da suka ƙara rayuwarsu kakaf kan yaƙar musulunci, ya fi ƙarfinsu suka shiga dole da suka samu dama suka kuma rufa kansa. Ya ce wallazi nafsi biyadihi la yadribunnakum alaihi audan kama darabukum alaihi bad'an. Ka san wannan hadisin ko yau ka taba ji baka karatu? Huzaifatu sirri Ibnu al-Yamani, ƴaƴansa na cikinsa uku a gadon jiya ransa tana kai kawo, ya ce to zan muku wasiya, akwai wani yaƙi zai a yi shi kwanan nan, kwanan nan yaƙi zai faru, to ku duba inda Ali yake ku shiga ciki, kar ku yi wasa. Biyu a ciki a yaƙin aka kashe su, da Sufyanu, na manta suna ɗaya, akwai Safwanu wanda shi ya fita, akwai Sufyanu, akwai kuma na uku Sa'adu, aka kashe biyu, ɗaya ya fita, suka yi shahada da wasiyarsa, wanda ko Sayyidina Umaru Sai da ya je tsuguna gaban sa ya ce ina gama ka da Allah, kakka dubi ni ne Amirul Mu'minin. Labaran nan da Annabi ya baka, wane baya tare da ni, a bayyane yake tare da ni, wane munafiki ne, a lahira ba ma tare, wane wuta ce muku masa, ka gayan gaskiya in sani ina ciki. Ka san su waye suka ruwaito wannan? Yayi shiru ya ce sirrin Annabi ne, ce ka gaya min dan girman Allah, na shaida ku, ka yi wa Allah ka gayan. Yace to baka ciki, amma kar wani ya kuma tambaya ta bayan ka. Ka san waye ruwaito? Munafiki. Ka zaci da wasa na zauna a nan? To wanda ya yarda da kansa a cikin su kan wannan mas'alar da nake tattauna ta, ya fito mu gwara kai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Farkon kafa karatun nan yayi abin da ya kamata duk mai kishin Allah da manzon Allah a ce shi yayi. Ana cewa mun buɗe makarantar nan, na zo raya wannan gu, ya shiga jazba, ya aiko ‘ya'yansa da takarda ta fili a nan a cikin unguwa, a nan sama, yayin da wasu ke ƙoƙarin ƙwatan na masallacin, shi nasa mallakar kansa da ya siya da kuɗinsa, lafiyayyen gu mai daraja ma ba wannan da yake gindin kwatami mai ɗoyi. A nan cikin lambukan nan na unguwa, ya rubuta takarda ce a kawon takarda ya dan agun hannuna in gina makaranta. To shekaran jiya Allah ya yi masa cikawa, yau kwanansa 2 a kabari. Ga gidan nan in an yi gabas to Allah kar a gaza aje ai gaisuwa daga can kowa ya wuce. Ni dai na shiga jiya kuma saboda ƴan uzuran masu aiki da kuma wasu wurare da zan wuce, ku ja ayarin aje ai masa addu'a kowa ya wuce. Kuma wannan kun ga shine ribar yin haka. Yanzu wannan abu da ya shine ribarsa. Allah ya kai masa ladan abu. Sayyi'arsa Allah ka shafe ta, hasanarsa Allah ka tabbatar da ita. Duka mamatan da muka rasa Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Na? Wa? Allahu akbar. Yaushe? Allahu akbar. A ɗaliban Ashabul Kahfi akwai ɗaya budurwa ce? To, mai jidda wadda matashiya ce ta rasu ɗazu, yanzu ake gaya mun a nan Hausawa take. Ita kuma mai jidda matan Malam Tijjani mahaifinta ne ya rasu, ita ma 'yan makaranta ce, ita kuma wannan ita ce ta rasu, wannan mahaifinta. To Allah ta'ala ya ji kansu. To ga Muhammadu Sabo yana roƙon addu'a ga kanwar mahaifiyarsa tana asibiti ba lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Malam Kabiru shi ma an masa aiki yana asibiti, Allah ya ba shi lafiya. Duka mamata Allah ya ji kansu. Na'am. Ga Malam Kabiru shi ma yana roƙon addu'a ga yarsa ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Bi hurmatil Fatiha. Zo shigar. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Alhamdulillah, karatun littafin Alguniya kenan kuka saurara daga bakin Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim, wanda yake gabatarwa a babban masallaci na Jami'ar Rasul da ke unguwar Tukunta gidan maza a birnin Kano. An yi wannan zama ne ranar Lahadi 1 ga watan 7 shekara ta 2012, wanda ni an jihar Kodin Santa ne tattaki wajen ɗauko muku. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya nemi yana unguwar Tudun Yola Gate Power Daura Furnitures. Mu haɗa zama na gaba.